وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ina za a tashi? Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال العارف ابن أبي جمرة، العارف ابن أبي جمرة yana cewa fi qaulihi alaihi salatu wassalam, a cikin faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam fi almarwi fil Bukhari, wanda aka ruwaito a Sahihul Bukhari, laisa min baladin, babu wani gari a duniya, illa sayadau dajjalu, sai Jujal ya shiga garin, illa Makkata wal Madinata, da Maka da Madina ne Jujal ba zai shiga ba. Zahiru hadal hadis, to abinda wannan hadisi a fili dai ake gani a jikinsa, yu'ti taswiyata bainahuma fil fadli, kamar anan shugaba ya fifita, ya nuna fifikon Maka, ya nuna fifikon Madina a haɗe, ba wacce tafi wani, tunda ya ce Jujal ba zai shiga kowane duk wani gari a duniya, Jujal sai ya shiga Maka da Madina ne Jujal ba zai shiga ba. Ƙala ya ce wa yu'ayyidu zalika, yana ƙarfafa cewa Madina, wa yu'ayyidu zalika annahu in kanat khussatul madinatu bi madfanihi alayhi salatu wassalamu, idan hadde Madina ta kasance an keɓance ta da a yau duk duniya ba inda za ka samu makwancin shugaban halitta sai nan, wa iqamatihi biha, kuma a Madina ne shugaba izauna, wa masjidihi, da masallacinsa, faƙar khussat Makkatu bi masqatihi sallallahu alaihi wasallam. To an haka ne, to ita kuma Maka nan ne garin da Sayyidul Wujud ya fara zatinsa isa ko a duniya, a naka haife shi. Wama ba'asihi, kuma Maka ita ce ta karɓi wato aiko manzan Allah, a Makka aka aiko shi. Kuma kamar yadda nake faɗa jiya, yanzu Jabalun Nuru ba inda yake sai a Madina. Jabalun Nuri ba inda ike sai a Madina. Sharu shigo nan. Nan ko kaga a nan kogon Hira yake ko a Jabalun Nuri. Kuma shine gurin da ba inda za ka samu jikin shugaban talikai yadda ike a gurin, manzala ya taɓa gurin sai Jabalun Nuri. Shine ba fenti aka yi ba, ba a yi siminti ba, ba a yi komai ba. Yadda manzan Allah ya shige shi a gun ya zauna, har yanzu gun haka yake. To Makka ita ta samu wannan baiwa, wa hiya qiblatuhu, kuma ai Makka ita ce alƙiblan manzan Allah. Fa madala'u shamsi.
Famatsala'u shamsu zati hil karimatul mubarakati Makkatu. Inda zatin manzan Allah ya tsinkayo aka gan shi, to ba ko ina aka gan shi ba sai a Maka. Maka ita ta fara nuna zatin annabi. Wa magaribu ha, inda zatinsa ya gurubi ya magariba, almadinatu, a Madina. To a nan dai kaga duk maganganun da muke yanzu kamar ana nuna da Maka da Madina daidai da daidai ne, kowace tana da martaba. Kuma a wannan zantukan da ake yi, martabobin Maka martabobi ne waɗanda suka ta'allaka da zatin annabi, haka ma ita ma Madina da aka faɗi kowane. Warawa Muslimun, al'imamu Muslim ya ruwaito min hadisi Sa'adin, daga hadisin Sa'ad dan Abi Waqas, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa ya ati alan nasu zamanun, zamani zai zo wa mutane, yad'ur rajulu ibna ammihi wa qaribahu halumma ila rakha'i wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace a wannan hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da sanni nan gaba zamani zai zo wa mutane, mutum zai gayyaci ɗan ɗan uwansa ko wani makusancinsa ko ‘ya'yansa, sai ya kira su ilar rakha'i, ku zo mu tafi yawon shaƙatawa, mu tafi yawon buɗe ido, mu je Paris, mu je Dubai, mu je ya sunan garin tura wannan abin nan, Faransa da Amerika da Germany, mu tafi Turai, mu je mu shakata, mu yawon buɗe ido. Zamanin bai zo ba? Ba ya zo ba. To sai shugaba ya ce wal madinatu khairul lahum, amma Madina fa ta fiye musu alheri, law kanu ya'lamuna, ina ma sun san haka. La ilaha illallah. Malam, kaji yadda shugaba yi wannan bayani, wannan ba mu'jiza ba ce? Yanzu sai a fita a ce an tafi yawon shaƙatawa, ai akwai Singapore, akwai Dubai, akwai China, akwai garuruwa da ya ga sunan kyale-kyalen gini. Amma sai shari'at ya ce wal madinatu khairul lahum, amma fa Madina tafi, ina ma sun sani. To ba sani ba, ba sani ba. Wannan mu'jizan manzan Allah ce. To amma yanzu mu a nan mun taɓa bayanin wai wani gari mai daɗi mu je ba Madina ba? Eh? Yanzu duk wanda ike nan a ce ga tiket ɗin Amerika, ga tiket ɗin Madina, sai ka ɗau tiket ɗin Madina ka ƙyale Amerika. Sai ka tafiyarka gurin manzan Allah. Zuciyoyin mutane suna jin daɗi in suka shiga Madinatun Rasuli. Kowa na ce ya dinga addu'a Allah ya kai shi Madina. Ka dinga addu'a. Tunda shugaba ne ya faɗa, ce wal madinatu khairul lahum. Madina tafi. Su can ka je bangwaye ne fa kurin da siminti aka kekkera ko? Ka je ka shiga jirgin ruwa, ka shiga hotel, ka shiga iyakakka kenan fa. Eh? Ga ku inda za ka shiga rawzatu min riyadul jannati? Ko a can akwai su? A China babu rawzatu min riyadul jannati. Ba inda za ka je ka ji an ce ma baina baiti wa minbari rawzatu min riyadul jannati, sai madinatu rasulillahi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, in ji shugaba, la ya khruju ahadun ragbatan anha Illa akhlafa Allahu fiha khairan minhu. Nan ma kaga hadisin na mu'jiza ne. Manzo Allah ya ce ba wanda zai fita daga Madina ragabatan anha, wai dan baya son Madina. Manzo Allah ya ce na rantse da Allah sai Allah ya kawo wanda ifi shi a cikin Madina. To waye ko zai shiga Madina ya ce baya santa? Madina ana santa malam. Warawa Muslimun aidan min hadisi Abi Hurairata anna rasula, shine maganar karama da na faɗa. Yanzu ko baƙin Madina kake ba, in ka shiga Madina kowaye kai kana fita sai wanda ininka kaso miliyan ya shiga. Shi ma in ya fita sai wanda ifishi ya shiga. Shi ma in ya fita sai wanda ifishi ya shiga. Haka haka Madina take. Warawa Muslimun aidan, al-Imam Muslim ya rawaito har ila yau min hadisi Abi Hurairata, daga hadisin Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, la yasbiru ala la'awa'il Madinati, ba wanda zai yi haƙuri akan wani tsanani da ya gamu da shi a cikin Madina, wa shiddataha da tsananinta, min ummati, daga al'ummata, illa kuntu lahu shafi'an yawmal qiyamati, face a ranar alkiyama sai na zama mai cetonsa a gurin Allah. Kaji fa wata a ina wannan sirri yake ba a Madina ba? Eh? Manzo Allah fa ya ce la yasbiru ala la'awaiha, ba wanda zai haƙuri a bisa tsanance-tsanancen Madina, wa shiddatiha, da tsanani a Madina, min ahadun min ummati, ɗaya daga cikin al'umma ta ya gamu da wannan, illa kuntu lahu shafi'an yawmal qiyamati, sai na zama mai ceto a gare shi, au shahidan, ko kuma ma ba mai ceto ba, idan aka kira sunansa a gaban Allah za a yi mai hisabi, zuwa zan mai shaida in ce wannan ba sai wannan na Allah ne, wannan nawa ne, wannan ba matsala a tare da shi, wannan na kirki ne. Yanzu malam ya kake ganin wannan? To a Madina wannan sirri yake. Walla awa'u ashiddatu wal ju'u, tsanani da yunwa su ne la'awa'u. Wai ma'ana an ka shiga Madina sai zama ko wani abin ka je wani gu yunwa ta kama ka, kafin ka je ka sai abinci ka samu abinci ka ci, iya wannan abin da ka gamu da shi kurin ka samu ceton annabi. Eh, wannan aina za a samu wannan in ba a Madina ba? Sai Madina. Allah kai mu Madina. Warawal Bukhariyu, al-Imam al-Bukhari ya rawaito min hadisi Abi Hurairata, daga hadisin Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ƙala yana cewa, innal imana, haƙiƙa imani, la ya'rizu ilal Madinati, zai ja jiki ya koma Madina, kama ta'rizul hayyatu ila juhuriha, kamar yadda wato macijiya duk inda ta kai ta ko kewaya ta dawo, za ta ja jikinta ta koma wato cikin ramunta. To imani zai dinga katantanwa a duniya, ina kewayawa, ina kewayawa. A ƙarshen lamari manzan Allah ya ce imani zai ja jikinsa sai ya koma Madina. Allahu akbar. To ya can manzan Allah yake. Ayyan qabidu wa yanzammu wa yaltaji'u li'annaha aslun fi intisharihi, domin ita Madinan ita ce asali a cikin yaduwar addinin Yaɗuwar imani a duniya. Fa kullu muminin lahu min nafsi sa'iqun ilaiha. Kowane mumini yana da wani mai korawa zuwa gare ta fi jamil azmani, a cikin kowane zamani, lihubbihi, saboda sansa, fi sakinaha alayhi salatu wassalam, saboda ƙaunar manzan Allah. Ai anan ne zaka san cewa ƙaunar da ake wa annabi a duniya ba ta da iyaka. Kowa mafarkinsa, burinsa ya ji shi ya sauka a garin nan. Yanzu birnin Saudiya, idan da ba su da rijiyar mai, ba su da dukkanin ma'adanai ko ɗaya, to duk da haka sun fi ko'ina arziki a duniya. Yanzu wannan haramin na manzan Allah da haramin Maka ya ishe su arzikin duniya da lahira. Da ba man fetur, iyakacin bakin da suke shiga suke fita sun ishe su. Wani ya ce da ni, da ba su da man fetur, Zamzam ma ya ishe su, ma'u Zamzam. Duk ba albarkan manzan Allah ba ne? Da Zamzam da fetur, in ka je ƙasar za ka samu Zamzam ya fi fetur tsada. Kuma miliyoyin lita-lita da ake fitarwa kulli yaumin, wane man fetur mala? An kai lissafta kuɗin abin ba a cewa komai. Ma'u Zamzam ba, duk wani minti da sakan da ike harbawa siyan ruwan Zamzam ake, kuma baya kafewa, bai taba kafewa ba. Duk ƙasar da ka je ka samu ana sai da Zamzam. Eh? Yanzu ma suna nan, hukuma ce mai zaman kanta akan ɗiban Zamzam ɗin nan, duk saboda albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kuma mutane sanda suke na shiga Madina. Yanzu kaga duk wata sai ka ga hukumar Saudiya tana turo adadin lissafi na yawan waɗanda suka shiga a Rawzatu Sharifa. Sai a ce mutum miliyan a wata shekara an faɗa dai daga Januwari zuwa Disamba, wata 12, wajen mutum miliyan 280 ne suka shiga raular manzo Allah. Mutum miliyan 280 ɗin nan, kowanne in ka ji kuɗin da ya kashe wajen sayan biza, wajen accommodation, wajen abincin da zai siya har ya fita, Allah ne kaɗai sun iya abin da Saudiya za ta ƙaru arziki da zuwan wannan mutumin ƙwaya ɗaya. To miliyoyi ne za a kwashe su wasu su zo, a kwashe su wasu su zo, a kwashe su wasu su zo, gashi nan ba iyaka. Warawar Turmuziyu wa gairuhu, al'imamu Turmuzi da waninsa sun ruwaito min hadisi Ibn Umar, daga hadisin ɗan Umar radiyallahu anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, man istata minkum an yamuta bil Madinati falyamut. Ya ku jama'a, duk wanda ya samu dama ya je irayu a Madina har in mutu, inda zai yi hakan ya je ya haka. Kaji je Madina har ajalinsa ya zo ya mutu a can. Don ka mutu a Baki'a za a binne ka. In a Baki'a, Baki'a kuma maƙotan shugaba ne. Baki'a ita ce makabartar da manzo Allah yake shiga tsakiyar dare ma ya shiga ne musu addu'a. Har yau ɗin nan sai an binne mutane a Baki'a. Su can da yake za ka ji duk an yi sallah, duk salloli biyar ɗin nan sai ka ji an yi sallar gawa. Saboda abin da isa duk inda aka yi mutuwa nan ake kawowa. Su can akwai tsari babba, da inda aka yi mutuwa to hukuma tana da alƙaluma da bayanai da ake yi na Na alƙaluman waɗanda suka mutu, kamar yadda suke da alƙaluman waɗanda aka haifa a asibitoci, kamar yadda mu ma nan ɗin ya ce a takarda haihuwa da sauransu. To haka su a can kuma akwai takarda ko kuma akwai ƙa'ima wacce in mutum ya mutu kuma shi ma za a ɗau abin ɗinsa, hukuma ce mai zaman kanta, kuma gurin da za a yi masalla shine masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, manzan Allah ya ce duk wanda ya mutu a Madina sai na cece shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wa fil Bukhari min hadisi Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama qal, manzo Allah ya ce la yadkhulul madinata al-masihu dajjal, jujal ba zai shiga Madina ba, wala ɗa'unu ko kuma ɗa'un, wato annoba. Ba annoba ba ta shiga Madina ba, jujal ma ba zai shiga Madina ba. Wa fihi, ya zo a cikinsa an Abi Bakrata, daga Abu Bakrata radiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama qal, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul madinata ru'ubul masihid dajjali, firgicin nan na jujal ba zai shiga Madina ba. Laha yawma izin sab'atu abwabin, a wannan lokaci tana da ƙofofi bakwai, ala kulli babin malakani, a kowace ƙofa ɗaya ku ta Madina Allah zai ajiye mala'iku guda biyu. Ƙalan Nawawi wa gairuhu, Nawawi ya faɗa da waninsa, inna ɗa'una, cewa wato annoba, lam yadkhulul madinata aslan, ba ta shiga Madina. Qala ba'dhum, shashin su ya ce hadha min al-mu'jizatil muhammadiyya, wannan yana daga mu'jizozin manzon Allah. Li'anna al-adibba'a, domin likitoci, min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farkon su har zuwa na ƙarshen su, ajazu an yadfa ɗa'una an baladin, sun gajiya su ɗauke wata annoba akan kowane gari, bal an ƙaryatin, bari ma dai sun gajiya su ɗauke annoba ga barin kowane gari. Wa qadimta na adda'uni min almadinati hazihi duhura ɗawila, amma tsawon zamanan nan ɗa'unu ta kasa shiga cikin Madina. Wa min khasa'isil madinati, yana daga keɓance-keɓancen Madina, anna gubaraha, ƙuran Madina, shifa'un min aljizam, duk wanda a jikinsa akwai ƙwayar cutar kuturta, in ya shaƙi ƙuran Madina to warkewa zai yi. Wal barasi, da kuturta mai ruwa, duk wanda ya shaƙe ta warkewa zai yi, saboda jikin Annabi yana ciki. Bal min kulli da'in, kai ba albaras ba, duk wata cuta a duniya ƙuran Madina maganin wannan cutar ce. Kama rawahu Ruzain min hadisi Sa'adin, zada fi hadisi Ibn Umar wa ajwatuha shifa'un min summi. Ajuwan nan da take fitowa a Madina ita kanta dabino ne fa, zaka gan shi mai wani baki-baki haka ko? To wannan ajuwa ɗin nan magani ne na sammu. Wani kalal Bagawi an Ibn Abbas, al-Imam al-Baghawi ya cirato ta magana daga ɗan Abbas fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah da yake cewa lanubawwi annahum fil dunya hasana, Allah ce zan tanadan musu wani kyakkyawan abu a duniya. Ibn Abbas ya ce inna hal madinatu, Madinar Annabi ita ce hasanatun ɗin nan da Allah ya faɗa.
Wa zakara ibn Najjari an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat tace kullul biladi tutihat bisayfi, kowane gari an buɗe shi ne da takobi. Wa tutihatil madinatu bil qur'ani, ita Madina da qur'ani aka buɗe ta. Warawa Dabaraniyu, al-Imam Dabarani ya rawaito an Abi Hurairata, daga sai na Abi Huraira kala ya ce, kala sallallahu alaihi wasallama, manzala yana cewa almadinatu qubbatul islam, Madina ita ce ƙubba ta musulunci, wa darul iman, gidan imani, wa ardul hijrati, ƙasar hijiran manzan Allah, wa masuwal halali wal haram, nan ne gurin da aka yi baza kolin halal da haram. A nan aka yi bayanin wannan abu haramun ne, a nan aka yi bayanin wannan abu halal ne. Wabil jumlati, kai a taƙaice dai, fa kullul Madinati, dukkan Madina, turabuha, tarɓaya ƙasar, wa ɗuruƙuha, da hanyoyin ƙasar, wa fijajuha, da sasannin garin, wa duruha, da gidajen garin, wa ma haulaha, da kewayen garin, ƙarshe milatu barakatuhu sallallahu alaihi wasallam. Albarka annabi duk ta lulluɓe ko ina. Ta lulluɓe ko ina. Madina akwai albarka. A nan ne kaɗai za ka je ka tarar da akwai wadil jinni. Wadil jinni. Wadin haka da yake cewa wadil jinni, ko aljanin ne a gurin ko menene, amma dai wadil jinni sunan gurin. Shi wadil jinni a gangare yake, Madina a tudu take. To idan za ka wadil jinni, gangarawa za ka yi hakan. Ita kuma Madina a sama take. Amma wani iko na Allah, idan ka zubar da ruwa, ka zubar da ruwa a kan titi, shi ruwan aka zubar da shi ga tudu ga gangare, ina zai tafi? Ba gangare zai tafi ba? To a can in ka je wadil jinnin sai dai ya hawo sama nan, ya iyo hanyar Madina. Ruwan fa, robar ruwan in ka shanye ruwan ka yadda ita za ta gangara inda gangaren hanyar wadil jinni. To ba za ta wadil jinnin ba, ita da gangaro ta dawo Madina. Ka ji fa malam? Wato an rasa menene a gurin ike fusgo wani abu zuwa cikin Madina. Allah da iko yake malam. Wani ya gaya min ya ce da kawadil jinni aikin da dare ba zai yi kawai i tabbatar kafarsa tana kan birki. An ka sake ka taka totur kuma ba a san wani gudun za ta yi ba. Sai dai da kawadil jinni tana ana fusgota tana tahowa Madina a guje. Na nan a cikin Madina yake. In mun tashi ma, idan mun tashi ka danna a wayarka ka rubuta wadil jinni, za su fito maka da shi. Za ma ka ga duk kwatancen nan da nake zaka suna nuna ma a wayarka. Ka buɗe intanet za ka ga in ka rubuta wadil jinni ko da Arabiya ka rubuta, za ka ga an nuno maka, ko ma ba da arabiyar ba, za ka ga duk suna ta kwatanta maka da bayanansu da komai da komai. Annabi. To ka ji a nan abin da aka faɗa, ko ina da ina na Madina albarka ce. Fa innahum kanu yatabarrakuna bi dukhulihi manazilahum, domin su mutanen Madina a lokacinsu suna neman albarka da gayyatan manzan Allah gidajensu, ya shiga gidajen Madina gida-gida daban-daban. Waya da'unahu ilaiha, kuma suna kiran manzan Allah zuwa gidajen nasu.
Wa ila salati fi buyutihim. Sahabin Annabi ma ya ce, ka taimaka min ya Rasulullahi, ka zo gidana. In ya zo gidansa sai ya shimfiɗa a wani guri, sai shugaba yi masa sallah a gurin, ya yi sallah a gurin. In ya yi sallah, to fa sahabin nan bai da gurin zama a garin in ba nan gurin ba, a cikin gidan gaba ɗaya. Walizalika, dan haka ne ma imtana a Malikun rahimahullahu, Imamu Maliku ya hana kansa min rukubi dabbatin fil Madinati, ya hau dabba a Madina, ya hau doki a Madina, ba zai hau ba, zai hau ba. Shi dan Madina ne, makarantar sama a masallacin Annabi take. Imamu Malik, Allah ƙara masa daraja, ya ce ƙasar Madina ta fi ƙarfin ya taka ta akan kofato. Kaji ba? Allah kubar. Saboda ladabi. Shikenan ma kaji maganar. Wa ƙala ice la ata'u bi hafir dabbatin irasin fi irasin kana sallallahu alaihi wasallama yamshi fiha. Garin da kafar Sayyidul Wujudi ta taka yi tafiya a ciki, kuma ni in zo in taka da kofatan dabba. Kaji fa? Kaji rijalu. Wayan bagilin za'iri, ya kamata ga mai ziyara an yi atiyar masjida Quba, ya je masallacin Quba lissalati fihi, saboda ije i sallah a cikin masallacin, wa ziyarati kuma i ziyara. Faqad kana sallallahu alaihi wasallama yazuruhu rakiban wa mashiyan. Manzo Allah yana ziyartar masallacin Quba a haye ko a tafe a ƙasa, wani lokacin ya hau abin hawa kaman jaki ko kuma doki, wa mashiyan ko ya tafi a ƙafa. Rawahu Muslim. Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin, to yanzu saboda Annabi ya je Quba malam, an ka je Quba malam ka ga motoci, Allah ne san adadinsu. Ana shiga a fita, a shiga a fita, a shiga a fita, gashi nan kowa zuwa yake yi. Masallacin manzan Allah ne, masallacin Quba. Ina yawan zuwa, duk sati Annabi yana zuwansa. Da aka kai ma in ka je, ka ce da mishwar mai tasi, ka ce ya kai ka masallacin Quba. In ka shiga guraren manzan Allah ne. Yanzu ma hukumar ta kama an ce akwai irin wasu motoci 'yan ƙanana ƙanana da akwai wata hanya da su kaɗai suke bin irin wannan hanya, sai ka je ka biya, sai ka shiga ka tafi. To kaji ma wa fi ruwayatin lahu ya ati badala ya zuru. A hadisin ba ya zuru aka ce ba, ya ati fa yusalli fihi raka'atayn, sai yi sallah raka'a biyu. Wa indahu aidan, sannan kuma an karɓo wannan hadisi daga Imam Muslim, annabi na Umar, ta sai na Abdullahi dan Umar, kana ya atihi kulla sabtin, duk Asabar sai na Abdullahi dan Umar ya je masallacin Quba. Kaji waya ƙulu, sai aji yana cewa ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama ya atihi kulla sabtin, yace Annabi na gani duk Asabar sai ya je, da haka nima na kama aiki kenan. Allahu akbar. To kai ma dan ka dace da sunna, idan har za ka yi Asabar ɗin a Madina, ko ka ji in Asabar ɗin ta zo, kai ma kuma tafiya. Eh, ka shirya ka tafi, ai ba nisa ne da gurin ba. Kamar dai misali daga nan ne ya yi nisan duniya a ce ka je kaman Hotoro, bai da nisa, wasu ma a ƙafa suke zuwa. Eh, Quba masallacin shugaba ne.
Gurin da annabi yake zuwa ne. Wa inda Tirmizi, an karɓo daga alimamu Tirmizi, an Usaid ibn Hudairin al-Ansari, daga babban sahabin annabi Usaid dan Zuhairin al-Ansari, wa huwa gairu ibn Hudair, ba Usaid ibn Hudair ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzalla yana cewa salatun fi masjid Quba, idan kai sallah ɗaya a masallacin Quba, ka umratin, kamar ka je umra ne ka yi ta. Ka ji fa, manzo Allah ba wasa ba ne malam. Duk da mai wa'annan gurare suka samu wannan albarka, saboda shugaba ya shiga ne. Wayan bagi lahu, sannan ya dace gare shi ba'a da ziyaratihi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallama, an ya qasidal mazaratin lati bil Madinati sharifa, ya je izi ziyarci guraren da shugaba ya rayu, guraren ziyara, masallatai. Ka je Masjidil Gamama, ina nan a kusa da masallacin Madina, a nan shugaba ije yi addu'ar roƙon ruwa. To yanzu yana nan ga masallacin Madina, ga Masjidil Gamama, ga sanan Muhammad masallatai uku ne a gurin, ga wannan, ga wannan, ga wannan, duk a kewaye suke, saboda a da can kaman wajen gari ne gurin. To amma yanzu ga masallacin, ga masallacin, duk gurare za a nunnuna maka. Ina ma an ka samu wanda suka san yadda gurin yake, za su gaggaya maka nan gurin aka yi kaza, nan gurin aka yi kaza. A cikin masallacin a ce nan ne gurin inda manzan Allah yake yin kaza. Shi wannan masallacin da kake gani akwai abubuwa tari a cikin samala. Yanzu a ciki akwai rijiyar manzan Allah tana nan fa cikin da'irar masallacin. To amma yanzu duk an cike wannan gurin, inda aka bari tarihi an sa tiles wanda ya lulluɓe ya nuna alamar gurin, irin su gona da annabi yake shiga, duk suna nan yanzu a ciki. Da a wajen masallaci suke, yanzu duk sun shigo ciki. Shine za ka ga abubuwa duk na tarihi ana nunnunawa. Yanzu irin abin nan amma da waɗansu suke yi, ha kawai wai a nuna wani guri a ce maka wai wannan ne gidan annabi, wannan kaga bai dace ba, ba a yin haka. Za ka gani har larabawan ma suna yi, an rasa mai musu magana kuma har yanzu. Ya nuno wani guri ya rugurguje ya kango ne ma a ce wai nan ne gidan da annabi ya sauka. Ba haka ba ne, ba a yin haka. Manzo Allah ladabi ake mar. Da an san inda shugaba ya jefa, an san inda ya sauka, gidan Abu Ayyub al-Ansari ne. Wa yake da wannan hoton na taswirar gidan Abu Ayyub al-Ansari wanda annabi ya sauka a cikin sa a yanzu? A yanzu fa sai dai a map ne za a nuna maka a wannan filin da masallacin Annabi, za a nuna ma santar gidan Abu Ayyub al-Ansari. A yanzu aka je sai a nuna maka iya inda daga taku kaza daga ƙofar Babu Salam zuwa taku kaza, to nan ne gidan da annabi ya fara sauka. To yanzu gurin ma fili ne, filin Allah ne kurin. Kaji fa. To duk suna nan guraren da manzo Allah ya zauna, duk tarihi ya san su. Ne kai ma ka yanzu an samu ci gaba sosai. Abin nan da ya shafi map na duniya da ake da shi duk ana nunnunawa. Ko sauka kai a jirgi a yau, kaga ba wani bata, kawai hotel din kawai zaka ba nuna direba, hey sa a map ɗinsa kurin shikenan, hey dai ka gan ku a bakin ƙofar gurin. To duka waɗannan guraren ziyara suna da yawa. Aiko dole su yawa inda manzon Allah ya rayu ya shekara 13.
Ya shekara 10 kai a cikin garin, ya shekara 13 a Makka, izo Madina ya 10. To shekara 10 nan aikin da annabi ya na wasa ne? Aiki ne babba. Wal asarul mubaraka, mutum ya je ziyarci gurare masu albarka. Wal masajidin lati sallafiha, da masallatan da manzan Allah ya salla a cikinsu, libarakatihi sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkan manzan Allah. Waya karuja ilal baqi'i, ya fita zuwa baqi'a, li ziyarati man kana fihi, saboda ziyarci waɗanda suke cikin baqi'a. Fa inna aksara sahabati, mafi yawan sahabban annabi, mimman tofiya, na daga waɗanda suka yi wafati, fil madinati, a Madina, fi hayatihi sallallahu alaihi wasallama, a cikin rayuwar manzon Allah, wa ba'da wafatihi, da bayan wafatinsa, madfunun bil baqi, duk a baqi'a aka binne su. Wa kazalika sa'iru wa kazalika sadatu ahlil baiti, haka nan shugabannin ahlul baiti wa tabi'ina, da tabi'ai. Yanzu dai maɓuɓɓugar ahlul baitin, shugabannin ahlul baitin, Sidiya tana ciki, sai da Fadimatu Zahra ta shiga baki'a. To baki'a ma tsada ne da ita yanzu, an ta ɗauro sai ka je ka dawo baka shiga ba, sai ka kintaci lokacin da ake shiga saboda tsadan Madina mala. Sai ka je ka tara ƙofar ma'arfa take. Kuma a yanzu in ka shiga baki'a, kar ka ɗauka wai wannan makabarta kawai shiga za ka yi ta inda kake so, ka fita ta inda kake so, ba ka isa ba. Kuna shiga akwai titin da za a nuna muku, ku bi ta nan, sai ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku je tsakiya, ku kewayo, ku zo, ku kewayo, ku kewayo, ku zo, ku fita. Shike nan. Ba wai za ka ga wancan ya tsallaka can, wancan ya tsallaka can, wannan sai a nan. Nan ba dama ka tsallaka ko ina, shiga za ka yi kurun. Sahabban annabi sun kai 12,000 a ciki. Sai Imamu Maliku nan da muka faɗa duk suna ciki. Sai da Nisa'il Alamina tana ciki, sai da Aisha tana ciki, matan annabi suna ciki, guda biyu ne ba sa ciki, da Nana Khadijatul Kubra, ita tana Jannatul Ma'alla. In ka zo maka ka sa a kai ka, a bayan haramin Maka take. Da Sayyida Maimuna, Sayyida Maimuna tana ita nisan gurin ta ma da yawa yake mala, sai ka daɗe kana tafiya kan kaje, ba kowa ne ma ya san gurin ba. Ta Sayyida Maimunatu Alhilaliya tana nan a gefen wata hanya ne, mai ɗakin manzan Allah ce. Za ga rubuta nan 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 makwancin Sayyida Maimunatu ce. Ita kuma Sayyida Khadijatul Kubra tana Makka, tana Makka. Allah ƙara mata yadda. Kar ka dawo baka je Jannatul Ma'alla ba, ta ce a kai ka, ka je ka ziyarci Sayyida wacce manzon Allah ya ce ya rantse da wanda ya halice shi, Allah bai canja masa matar da ta kai wannan Khadija ba. Haka ya faɗa. Allah ba mu albarkacinta da dukkanin ahalin gidansa. To sai a tsaya nan, sai mu tashi warwaya an Maliki. Allah ƙara wa annabi sallallahu alaihi wasallama daraja da karama. Mi salati ga shugaba. Mu karanta qul huwallahu kafa uku uku. Allah ya biya bukatunmu, Allah ka taimake mu, Allah sa mu gama lafiya.
Wannan gari da muka karanta, Allah ya ba mu ikon zuwansa. Allah ya ba mu ikon ziyarar nan. Wanda ba su je ba ma Allah ya kai su. Allah ya kawo sanadiyar zuwansu. Albarkan manzan Allah. Ka dinga roƙon Allah ya baka iko ka je ka ziyarci shugaba. Babban abu ne, babban lamari ne malam. Madina gashi dai annabi ne faɗa. Zamani zai zo da harkokin buɗe ido za su yawa a duniya. Ƙasashe ai ta zuwa, mutum ya gayyaci 'yan uwansa ko abokanansa ko makusantansa su zo su tafi su je su shakata. Sai da Lujudi ya ce Madina tafi. To ka roƙi Allah ya kai ka Madina. Allah ya sa mu je Madina. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Abin da yake damun mu a jikin mu Allah ya ɗauke mana. Allah ka mana sauƙi. Majiyatan mu Allah ka ba su lafiya. Magabatan mu kuma da suka rasu Allah ka kai rahama kabarin su. Allah ka kai rahama kabarin su. Allah ka shafe zunuban su. Allah ka saukar da salkar rahama a kaburburan su. Al'umma musulmi da suka koma ga Allah, Allah gafarta musu. Waɗanda muke raye kuma yanzu akwai waɗanda suna cikin kuma kuncin rayuwa, Allah ka ba su sauƙi. Akwai waɗanda suna cikin abubuwa na tashin hankali, Allah ka ɗauke musu. Akwai 'yan uwanmu da suke garuruwa waɗanda ake kidnapping, ake kaza, ake 'yan bindiga, ake ba kwanciyar hankali. Ɓangaren irin su Zamfara, irin su Sokoto, irin su Birnin Kebbi, a cikin rashin jin daɗi. Da wani yanki na Kaduna, a ce ɗan uwanka musulmi yana kwana a daji, ko ba a kama kan ba, amma ba za ka kwana a garinka ba, sai dai ka fita jeji ka je ka kwanta. To Allah ka kai musu sauƙi, Allah ka kai musu liɗifi, Allah ka ɗauke musu bala'in nan, Allah ka ɗauke musu tashin hankalin nan. Ita ƙasar tamu gaba ɗaya Allah ka ba ta lafiya. Allah ka ɗauke bala'i daga Najeriya. Allah ka ɗauke bala'i daga Najeriya. Matsalolin da muke fama da su Allah ka ɗauke mana su, ka yaye mana su, ka ba mu liɗifi, ka ba mu lafiya. Albarka sayyidina Rasulullahi. Mu karanta inna anzalnahu kafa uku. Da masa rahama, Allah ƙara masa karama, Allah kusanta shi da manzo Allah, Allah kusanta shi da annabi, Allah raya gidansa, albarkan manzo Allah. Sharu zai cika mana da addu'a.
Ja mana ranka.
Amin. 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 Sallallahu
alaihi wasallam. Allah ya ta maimaita maka zuwa Madina.
Amin.
Allah ya maimaita mana gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Albarkacin shugaba
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka jaddada rahama ga shehi.
Amin.
Allah ka ƙara masa yadda.
Amin.
Allah ka ƙara masa yadda.
Amin.
Allah ka ƙara mana albarkacin sa.
Amin.
Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil.